Yanzu ina jikan Malam Dan Ma'inna, akwai wani malami da ya isa kai? Billahi lazi la ilaha illa huwa, ni da zan hau harkan malantan ma a shari'a. To ta yaya ake gane mai son manzon Allah? Yanzu kai kana zikiri, kana la ilaha illallah, kana wazifa, an zo shi kuma wanda baya yi ya zo yana cewa wai wannan abin da kake biɗa ne. Ina soyayyar manzon Allah?
AMC Hausa, hasken al'umma.
Kamar yadda Bahaushe yake cewa taɓa kiɗi taɓa karatu, to mu a gidan karatun ma muka fito. Kar mutane su ɗauka kowa don kawai sun ga mun tafi muna harkar siyasa su ɗauka a'a malaman nan na tun kafin ne tafiya wannan abin yake ci mun tuwo a ƙwarya. Nake ganin wasu malamai da wane ne Hotoro suna rashin mutunci da rashin arziki. Ai kai wannan Baffa Hotoron, kai ka san da ganin wannan ka san yana da sifan mu. Ta yaya za a yi a zo a ce mutum bawan Allah ya rasu, amma mutuwa ma a zo a dinka yi mata hassada? Kai ka taɓa jin irin wannan?
Mustapha Fernandes ya gyara kalamansa. AMC ba gurin siyasa ba ne, ya kamata kai kalamai
A su da su da su da su da su da ake ba su dama suke zuwa suna taɓa mutunci. Kana manzan Allah fa ca la tasumu amwatukum, kar ku zagi matattu. Manzan Allah ya haramta a zagi matacce, amma bawan Allah nan ya rasu, ko babu komai manzan Allah ya ce a girmama mutumin da Allah ya bashi Alkur'ani. Bawan Allah nan ya rasu yana da tsakanin 'ya'ya da jikoki waɗanda suka haddace Alkur'ani sama da mutum 300. Ai ko dan wannan a raga masa. Amma a ce yanzu shikenan tafiya muke saboda kawai bambancin aƙida, kai kana Tijjaniya, ni ina Izala, kuma bayan duk mun haɗa ala ilaha illallah sai mu zo a dinka rashin mutunci, mutanen nan ana barin su. To ni ina yanzu wannan wanda yake wannan abin, Baffa Hotoro, ai hukuncin ki masa da inda ake shari'ar da Alkur'ani ne, domin duk wanda ya taɓa masanin Alkur'ani kaman kayi fito na fito da Ubangiji ne. Mutumin da duk ya ƙarar da rayuwarsa a bauta wa Allah da biyayya ga tsarin da manzon Allah ya zo da shi, wai yau a ce shi ma bai tsira ba, to ya za ka yi da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa? Kaga abu ne na takaici, abu ne da dole sai mun fito mun gyara mutanen nan zama. Yanzu kaga kwanan nan naga wani barista, ai a kafar watsa labarai na ji wani baristan yan Izala yana wasu maganganu na wai mutuwar Ɗahiru Usman Bauchi wai gayyatar jama'a akai. Kuma a cikin maganar tasa shi wannan baristan, saboda baya tsoron Allah, wai sai ike cewa ai mutum 40 ma in ka samu muminai suka yi maka sallah, ai sun fi wannan gayyata da aka yi wa Sheikh Dahiru Usman Bauchi. To dan Allah dan Annabi, inda zaka san waɗannan ba malamai bane, ba su da fikira. Ya za a yi a ce ka ce mutum 40, mutum bawan Allah nan yana da tsakanin 'ya'ya da jikoki sama da 300 da suka haddace Alkur'ani. Kaga adadinsu ma ya wuce mutum 40 ɗin da ake nema, amma saboda su ba sai su zo su dinka yin magana da sunan malanta suna afkawa waɗanda suke masu daraja. Ko da ake cewa suke cewa wai yake cewa wai ai su ma an yi ma malaman su ne da wane da Dutsen Tanshi ya mutu an yi. To haka addini ya koya maka? Ai abin da addini ya koya maka, idan an yi ba daidai ba, karka ce za ka yi ba daidai ba.
Duk waɗannan malamai fa suna kafa hujja da ilimi ne da kuma littattafai, amma kai kawai magana kake, babu wata hujja da ka kawo kamar yadda suka kawo.
To yanzu dan girman Allah, ai yanzu hujja ya wuce qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. An ce ku zo da hujja. Duk abin nan da suke zuwa da shi yanzu dan suna malamai, kai yanzu baka kai karatu ba. Kai akwai wanda zai taso a Kano a cikin gari a bakin kasuwa a dinga ƙaryar ilimi? Ai dama tun da Zulhuwaisira ita shi zai rashin mutunci, rashin kunya ga manzon Allah, sahabbai suka taso za su yi masa, hadisi ne yana nan. Saboda haka suka taso za su sassama shi, manzon Allah ya ce ku rabu da shi. Ai a cikin wannan akwai mutanen da za su fito masu ƙanƙanta shekaru, su ne masu wautar hankali, tunda so kake a kama aya ko hadisi, amma za ka ji in suna faɗa maka ƙala Allahu ƙala Rasulu, sun fi suna salsale muryarsu suna gaya maka, amma manzo Allah ya ce kar ku ruɗu da su, kafirai ne. Saboda haka manzo Allah ya tona musu asiri. Kai yanzu har akwai wani wanda zai zo dan yana jan aya Alkur'ani ya zo yana tsorata ka ba akan ba. Ai shi karatun da yake na tsoron Allah shi ne Allah yake alfahari da shi, amma kai sha yanzu ina ji kan Malam Dan Ma'inna, akwai wani malami da ya isa?
Kai, billahi lazi la ilaha illa huwa, ni da zan hau harkan malantan ma a shari'a.
Irin malantar taku da kake so ka yi ita ce ake ganin take ƙara gwara kan mabiya kenan, in za ka yi ko da za ku yi ƙoƙarin daidaita al'umma.
Ai ka gane ko, ai ni irin ka gane ko, ni idan zan yi harkan malanta, ƙala Allahu, ƙala Rasulu, ƙala sahaban zan, amma fa in baka bi ba zan haɗa da naushi, domin ni ina da zafin, ka gane ko, fatawa in zan zo in ba da fatawata. Saboda haka ni shi isa kaga wannan abubuwan da ake na rashin mutunci ba za mu lamunce su ba, domin duk Kano ina gaya maka, ko a cikin gari mutum ko daba yake sai ka samu yayi karatun addini. Saboda haka ba za su zo su mai da mu gidadawa ba. Kuma su ma abin da isa kaga in sun mutu ana muzanta su, maƙiya manzan Allah ne. Shi ko duk maƙiyin manzan Allah dan ya mutu ka ce mushe ya mutu, mushen ne.
Dama kamar sun yi zargin ko kuka fara irin wannan ga malaman, shi yasa yanzu wasu suke
Saboda su ba sa son manzan Allah. Wannan kuma taban ina in ba
Wannan kalmar kamar ta yi tsauri ka kira ɗan uwanka musulmi cewa baya son ma'aiki.
To ta yaya ake gane mai son manzan Allah? Yanzu kai kana zikiri, kana la ilaha illallah, kana wazifa, an zo shi kuma wanda baya yi ya zo yana cewa wai wannan abin da kake biɗa ne. Ina soyayyar manzan Allah?
Sun ce koyi da ma'aiki da abin da ya koyar, kamar duk wani abu na soyayya yana bayan wannan ko?
Ai ina tabbatar maka da cewa faman tabi ani fa innahu minni. Duk abin da kake so ko da yaushe kana tare da shi, zaka dinka zikirin Allah, almar'u man uma ahabba. Duk abin da kake so kullun shine a tattare da cikin rayuwarka. Saboda haka mu za mu roƙi manzon Allah kamar yadda Allah ya ba da umarni a kashingide, za mu salatin annabi, za mu la ilaha illallah a zaune, za mu a kwance, za mu a gadon asibiti. Su ba sa yi, amma kullum sai zaƙulo fitintunu. Yau ma shazali da kake gani, ta yaya kana kallon fa tun da suka shigo ƙasan nan bala har yanzu zaman lafiyan ƙasan nan ya riga ya shiga wani yanayi, saboda tun da suka shigo da ba mu san wani abu wai Boko Haram ba da wani ISIS da wani waye. Kamata yi ma wallahi tallahi hukumomi su tsananta bincike akan waɗannan, domin yanzu wanda ike da wannan zafin aƙidar ike kafarta ɗan uwansa musulmi, ka gaya min ta yaya in za ka yi mai taimi ba zai karɓa ba.
AMC Hausa, hasken al'umma.